A halin yanzu a ƙasar Nijar ana son ana neman a yi wa Bazoum juyin mulki game da wannan canjin kuɗi nasu da ya riga ya ce zai daga sefa zai mai da su ya zamana kuɗin Nijar nasu na kansu za su rinƙa kashewa. To akan haka ne dai sojojin Nijar suka haɗaka suka haɗa kansu domin su ga sun jefar da wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum, inda al'ummar ƙasar Nijar suka fito suka rinƙa zanga-zanga da maimakon wannan canjin mulki da aka ce za a riga a yi. To ga ta bakin dai wani bawan Allah da ya fito ya faffaɗi maganganu game da wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasar nan nasu mai suna Bazoum yana son zuciya. Sannan har ila yau ya ƙara da cewa wannan shugaban ƙasa nasu maƙaryaci ne, ba shi da magana ta zahiri mai kyau. Amma dai mai sauraro, sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma muna ƙara tunatar da kai da idan har wannan lokacin ne shigar ka na farko shiga cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga cikakken dai bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka.
A halin yanzu a ƙasar Nijar ana can ana shirin yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki. Kuma yanzu yanzu na gwanin labarin yana yawo, duk da ban tabbatar da shi ba, wasu suna cewa ma shugaban ƙasar Nijar yanzu yanzu ya riga da ya yi resigning, ma'ana ya sauka daga mulki. Wannan shine sojan da aka ce yana jagorantar wannan juyin mulki mai suna Salifou Mody. Sun ɗauki wajen awa da awanni da zagaye fadar Muhammad Bazoum, sun hana shige sun hana fice. Tuntuni shugaban ƙasar Najeriya ya tura jirgi rundunar soji guda suka tafi mai domin su kai wa shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, ɗauki. Kuma a halin yanzu shugaban ƙasar Benin ma yana tare da Baba Bola Ahmed Tinubu domin su tattauna akan wannan juyin mulki da ake shirin yi a ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce yana tare da Bazoum duk rintsi duk wuya, kuma ba zai taɓa yadda a yi juyin mulki a ƙasar Nijar ba.
We will not allow coup after coup.
Idan ba ku manta ba, shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ne yanzu, kuma wannan furcin shine furcin da ya sanda ana rantsar da shi. Ƙasar America sun fito sun nuna rashin goyon bayan su akan wannan juyin mulki da ake shirin yi a ƙasar Nijar. Sakatare na United Nations Antonio shi ma ya nuna rashin goyon bayan sa. Wanda ba sani ba, idan ana juyin mulki zuwa ake a tsaya a kanka da bindigogi, ko ka yi signing ka ce ka yi resigning, ko kuma a kashe ka. Wasu idan ka ci sa'a kai resigning din, za a barka a je a kulle ka a prison, wasu kuma kana yi za a kashe ka. Yanzu dai magana sahihiya shine suna can sun zagaye fadar Bazoum, amma ban sani ba ko sun samu shiga ciki ko ba su samu shiga ciki ba. Da haka ban tabbatar da magana cewa yayi resigning ko bai yi resigning ba. Game da na gaya muku da sojin Najeriya sun riga sun sauka a Yamai a halin yanzu, kuma kowace ƙasa ta cikin ECOWAS za su iya turo tallafin sojojin su cikin Yamai. Da haka idan kana zaune a cikin Yamai ko kuma kusa da Yamai, da Allah ka kula sosai. Har yanzu dai duk wani abu da ya ƙara faruwa zan zo muku bayani a lokaci kalilan. 'Yan ƙasar Nijar, muna tare da ku, muna muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ci
To fa, inda Bola Ahmed Tinubu suka riga suka tsaya wa wannan shugaban ƙasa na Nijar mai suna Bazoum, inda suka fito suka tsaya da ƙafarsu tsayin daka da cewa fa ba wani wanda ya isa ya karɓi mulki a gurin wannan shugaban ƙasar Bazoum ɗin, saboda abin da Bola Ahmed Tinubu ya riga yake hange, yana hangen duk rantsi da wuya ya san wannan ƙasa Najeriya. To garanti fa, in dai hukumar 'yan sanda ta Najeriya ta ji wannan abu, za a fara shirye-shiryen shi ma sauke shi game da shugaban ƙasar Nijar Najeriya kenan gabaki ɗaya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Isa yake so ya tsayawa wannan shugaban ƙasa Bazoum ɗin domin ta dole ba za a riga a sauke shi akan wannan mulki nashi ba na shugabanci na Nijar gabaki ɗaya. A inda wannan babban soja, in ka sa idonka daga sama za ka ga wannan babban soja shi ne ya riga ya ɗaurewa 'yan hukumar sojoji na ƙasar Bazoum da cewa dole sai an riga an yi canjin mulki saboda shugaban ƙasarsu baya musu adalci. Bayan haka kuma shugaban ƙasarsu mai suna Bazoum ya ce zai canja kuɗi daga sefa a mai da shi wani sabon energy wanda yake so ya fito da shi game da sababbin wa'annan kuɗaɗe. Amma mai sauraro, muna ƙara tunatar da kai da kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga cikakken bidiyo dai na Aminu Jota, inda ya fito ya faffaɗi maganganu wanda ya riga ya wannan waƙar ta cewa shugaban ƙasar Nijar ya zazzage sa. Shi ne nan ya ƙara fitowa ya faffaɗi maganganu marasa daɗi game da shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum kenan. Amma mai sauraro, sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma mai sauraro, jim kaɗan dai sai ka ji mu labari na gaba, za ka san me yake wakana, inda shugaban ƙasar Bazoum ya ce.
Shi su ma zai riga zai cire musu tallafin man fetur na wannan ƙasa tasu mai suna Nijar, inda da Nijar da Chadi ba a riga ana yin zaman gaskiya. Amma mai sauraro, bi mu labari na gaba za ka san me yake wakana.